Ministan yaɗa labarai Alhaji Lai Muhammad ya ce shirin gwamnatin shugaban ƙasa na yaƙi da cin hanci ya haifar da ɗa mai ido. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da diyyar naira miliyan 7 ga iyalan jami'an 'yan sandan nan guda bakwai da 'yan ta'adda suka yi masu kwanton ɓauna. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar ECOWAS ta ce sojin da suka yi juyin mulki a Burkina Faso sun yi alkawarin komawa kan kundin tsarin mulkin ƙasar.
Za ka samu? Ko kai kaɗai za ka karanta? Oh!
Kamar kina karantawa.
Wuta ƙashi.
Ai, fasin fasin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Juma'a, Hajji babbar rana. 4 kenan ga wata na watan Fabrairu shekara 2022 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar da Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya yi Allah wadai da juyin mulki da sojoji suka yi a Burkina Faso. Yana mai cewa babu wata hujja da za a dogara da ita wajen aikata abin da ya faru a ƙasar da ke yammacin Afirka. Ya bayyana haka ne a ranar Alhamis bayan halartar taron koli na musamman da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta shirya domin tattaunawa yanayin rikicin siyasa da ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Gini suka tsinci kansu a ciki. A yayin taron wanda aka gudanar a Accra, babban birnin ƙasar Ghana, mataimakin shugaban ƙasar wanda ya wakilci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wajen taron ya ce ana ci gaba da tattaunawa da gwamnatin mulkin soja na ƙasashen da abin ya faru domin komawa kan turbar tsarin mulkin farar hula. Taron gaggawa na ƙungiyar ta ECOWAS da aka gudanar a Accra, babban birnin ƙasar ta Ghana, ya samu asali ne bayan da a ranar 24 ga watan jiya ƙasar Burkina Faso ta zama ƙasa ta uku daga cikin ƙasashe 15 na ƙungiyar ECOWAS da sojoji suka yi juyin mulki.
To a dai cikin labaran barka da asubar, gwamnatin tarayya ta ce shirin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa na ci gaba da samun tasiri da kuma haifar da ɗa mai ido. Ministan yaɗa labarai da raya al'adu na ƙasa Alhaji Lai Muhammad, wanda ya bayyana haka a wani taron manema labarai da aka yi ranar Alhamis a Abuja, ya ce gwamnati ta samar da tsare-tsare waɗanda ba wai kawai za su riƙa bincika al'amuran cin hanci da rashawa ba, har da ɗaukar matakan daƙile faruwarsu a gaba. Ministan ya bayyana muhimman dabaru da gwamnati ke amfani da su wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma nasarorin da hukumomin yaƙi da cin hanci da karɓar rashawar suka samu daban-daban ta ɓangaren tabbatar da matsayin da shugaban ƙasar yake a kai. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ɗauki ƙwaƙƙwaran matakai daidaita tsarin tafiyar da harkokin gwamnati domin ganin cewar an samu ci gaban da ake buƙata a Najeriya.
Anan kuma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta ce manufar munafunci ne tsagwaransa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi magana akan waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci. Jam'iyyar ta ce kamata ya gwamnati ta bayyana sunayen masu ɗaukar nauyin ta'addanci da ta bankaɗo, ba wai bigewa da yin surutai ba. Idan ba a manta ba, ministan yaɗa labarai na ƙasar na Alhaji Lai Muhammad ya ce an bankaɗo wasu kamfanoni guda 123 da masu fafutukar kawo sauyi guda 33 da ke da alaƙa da ta'addanci a ƙasar nan. To sai dai Lai Muhammad bai bayyana sunayen waɗanda suka ɗauki nauyin ta'addancin ba. Da yake mayar da martani, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa Mr. Dele Olagunagba ya bayyana cewa gwamnatin Buhari ba ta da 'yancin yin alfahari da yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan, kasancewar har yanzu ita ce ƙasa ta biyu wadda aka fi samun matsalolin cin hanci a nahiyar Afirka ta Yamma.
Ta wani ɓangaren kuma, tsohon mataimakin shugaban marasa rinjaye zauren majalisar dattawa Sanata Emmanuel Bwacha ya ce ya fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa domin gujewa abin da ya faru ko kuma abin da ya bayyana matsayin zalunci da gwamnatin jihar Taraba ƙarƙashin Darius Ishaku ke yi. Jim kaɗan bayan sauya shekar da sanatan mai wakiltar mazaɓar Taraba ta Kudu a majalisar dattawa ya yi, ya samu tarba daga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadarsa da ke Bela, Abuja. Yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin a daren jiya Abuja, dan majalisar dattawan ya yi zargin cewa da gangan gwamnan ya mayar da shi saniyar ware saboda wata buƙata ta ƙashin kansa. Kazalika ya baranta kansa daga abin da yake faruwa tsakaninsa da gwamnan na Taraba, inda ya ce ba matsalarsa ba ce.
Kwamitin Majalisar Wakilai mai kula da ilimin bai ɗaya ya yi kira da ayyana dokar ta ɓaci a kan ɓangaren samar da abubuwan more rayuwa a makarantun ƙasar nan. Yana mai cewa yanayin da ake koyawa ƙananan yara darasi a makarantu sam bai dace da su ba.
Kwamitin ya kuma yi kira da a ɗauki matakin zamanantar da dukkanin makarantun ƙasar nan da ke ƙarƙashin tsarin ilimin bai ɗaya, tare kuma da jan hankalin hukumomin da abin ya shafa da su tsara wasu manufofi da za su tabbatar da cewa dukkanin shugabannin makarantun firamare da malamai sun ƙware a fannin ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Hakan na zuwa ne a yayin da masu ruwa da tsaki a fannin ilimi suka yi kirarin cewa hukumomin da ke kula da fannin ilimi a ƙasar nan ba sa ɗaukar matakan da suka dace wajen sake farfaɗo da tsarin ilimin bai ɗaya a ƙasar nan. Shugaban kwamitin, Farfesa Julius Hobervan, shine ya bayyana hakan yayin wani taro da aka shirya kan bunƙasa fannin ilimi. Ya ce ana koyar da ƙananan yara ilimi a ƙasar nan a wani yanayi na ban tausayi saboda rashin samar da kayan more rayuwa a makarantun da suke, wanda hakan yake haifar da rashin ƙwazon da suke da shi.
To a dai ɓangaren na ilimi, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ce nan ba daɗewa ba za ta shiga yajin aikin sai ba ta gani domin ganin an biya mata buƙatunta. Shugaban ƙungiyar reshen jami'ar Jos, Dr. Lazarus Mai Goro, shi ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya fita ranar Alhamis a Jos, babban birnin jihar Filato. Idan ba manta ba, ƙungiyar malaman jami'o'in ta ƙasa ta dakatar da yajin aiki ta shafe tsawon watanni 9 tana yi a watan Disambar shekarar 2020. Wadda ta fara sakamakon gazawar gwamnatin tarayya wajen biya mata alkawarin da suka kulla shekarar 2009. Dr. Mai Goro ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta zama tamkar wadda ba ta cika alkawari, yana mai cewa ƙungiyar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai an ɗaukaka darajar ilimi a Najeriya. Shugaban ya yi mamakin dalilin da ya sa har yanzu gwamnatin tarayya za ta riƙa yin amfani da tsarin biyan albashi na IPPIS, alhali malaman jami'o'in sun ƙalubalanci wannan tsari.
A nan kuma gwamnatin jihar Zamfara ta biya diyya ga iyalan jami'an 'yan sandan nan guda bakwai da 'yan ta'adda suka halaka har lahira, inda ta ba su jimillar kuɗi naira miliyan 7. Idan ba a manta ba, wasu 'yan ta'adda su yi wa jami'an sandan kwanton ɓauna a hanyar Tofa zuwa Magami, inda suka ƙona motar da suke sintiri da ita a ranar 8 ga watan Nuwambar bara. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Elkana ya ba da naira miliyan 1 ga iyalan kowane jami'in ɗan sanda bakwai da abin ya shafa. Elkana ya ce gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Bello Matawalle ta bayar da tallafin ne ga iyalan jami'an sandan guda bakwai da suka mutu a bakin aiki domin rage wahalar da iyalan su ke fuskanta bayan sun kwanta dama.
To a dai cikin labaran barka da asubar ko kuma kafin nan, yanzu haka ma agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 8 kenan a ƙaramar hukumar Bagwai da kuma Shanono, dukkaninsu a nan jihar Kano. 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. To za ku iya kallo tare da yin tsokaci kan labaran na dandalin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, kuma ku kasance da mu kowane lokaci ta hanyar shafukan sada zumunta kenan akan Facebook da kuma Instagram akan Arewa Radio 93.1. Kazalika za ku iya turo saƙonninku a dandalinmu na WhatsApp kan lambar waya 09087126715. Tumadalla daga ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka, sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasar Burkina Faso a makon da ya gabata su nuna aniyar yin aiki tare domin komawa kan tarbar tsarin mulkin kundin mulkin ƙasar kenan. Kamar yadda shugabannin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS suka bayyana a jiya. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta buƙaci gwamnatin mulkin soja da ta gaggauta gabatar da jadawalin gudanar da zaɓe a ƙasar. Shugabannin ƙasashe da suka gana a Accra, babban birnin ƙasar Ghana, sun bayyana takaicinsu kan yadda har yanzu sojan da ya jagoranci ƙwace mulki a ƙasar Mali bai gabatar da wani tsari na komawa kan tarbar kundin tsarin mulkin ƙasar ba, wanda yin hakan zai iya kai ga sassauta takunkumin da aka saka mata. Shugaban hukumar ECOWAS Jean Claude ya shaidawa taron manema labarai cewa babu buƙatar a ƙara sanya wa sojoji da suka hamɓarar da gwamnati a Burkina Faso wani takunkumi.
A sauran sassan duniya kuwa, jami'an gwamnatin ƙasar Amurka sun ce Rasha na shirin bujiro da wani salo na mamaye ƙasar Ukraine ta hanyar yin ƙarya da zargin sojojin Ukraine da kai hari kan 'yan awaren da ke samun goyon bayan Rasha ko kuma ita kanta ƙasar ta Rasha. Manyan jami'an gwamnatin Amurka sun ce harin da ake zargin jami'an tsaron ƙasar Rasha ne suka shirya zai nuna hotunan fararen hula da aka kashe a Donbass da ke gabashin Ukraine domin haifar da rudani. Sakatariyar harkokin wajen Birtaniya Liz Truss Ta ce hukumar leƙen asirin Amurka na da ƙwaƙwaran hujjoji masu ban tsoro da ke nuna yadda Rasha ke tada ƙayar baya da kuma yunkurinta na tarwatsa ƙasar Ukraine. A martanin da Rasha ta mayar, ta ce babu wani shiri na ta ƙarƙashin ƙasar ta yin kamar yadda ake zargin ta da yi. Amurka da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya NATO sun nuna damuwarsu dangane da tarin sojojin Rasha da aka jibge a kusa da ƙasar Ukraine.
To gwamnatin jihar Rivers ta kaddamar da wani sabon tsarin fasfo mai ɗauke da hatimi da masu hada-hada albarkatun man fetur za su riƙa yin amfani da shi, wanda zai zama tamkar wani izini na yin kasuwancin mai a wani mataki na daƙile satar ɗanyen mai da ake a jihar. Da yake jawabi yayin kaddamar da sabon tsarin, kwamishinan makamashi da ma'adinai na jihar Mr. Peter Madi ya ce sabon tsarin na fasfo zai taimaka wajen hana siyan man fetur daga hannun haramtattun matatun mai na bayan fage. Ya ce za a riƙa liƙa fasfon mai ɗauke da tambari na musamman a kowane irin man fetur da za a sayar. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar dalalan man fetur ta ƙasa Billy Gillis Harry ya yi kira ga 'ya'yan ƙungiyar da su tabbatar sun mallake fasfon domin ganin sun riƙa samun man fetur daga halastattun matatun mai da ake da su.
Ƙasar Masar ta doke Kamaru da ci 3-1 a bugun daga kai sai mai tsaron raga, inda ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka ranar Alhamis. Mai tsaron ragar ƙasar Masar Muhammad Abdul Gaba ya samu nasarar tare kwallaye guda biyu kafin ɗan wasa Clinton J ya na ƙasar Kamaru ya barar da bugun da ya samu, wanda hakan ya sanya zakarin gasar cin kofin ƙasashen Afirka har sau bakwai suka kai wasan ƙarshe da za su kara da ƙasar Senegal a ranar Lahadi. A nan kuwa, wa'adin da aka ƙayyadewa ɗan Moses Simon ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United da ke buga gasar Premier ta ƙasar Ingila ya game da tasgaro, buƙatar da ƙungiyarsa ta Nantes ta nuna na samun fam miliyan 8 kafin ta saki ɗan wasan na Najeriya. Ko da a bayan ɗan wasan na Najeriya ya kusa koma Brighton a shekarar 2020, amma aka kasa cimma yarjejeniyar tsohuwar ƙungiyar tasa.
To daddar Allah tsakar ranar yau, karamar hukumar Fagge a nan Kano da Lafiya, Nasarawa da Damaturu can Yola za su kasance ne cikin hasken rana bisa ma'aunin Celsius na 24 zuwa 27. Sokoto birnin Shehu zai kasance ne cikin hazo bisa ma'aunin Celsius na 33. A kudancin Najeriya, Abakaliki a can Ebonyi zai kasance ne cikin hasken rana bisa ma'aunin Celsius na 33. Abeokuta Ogun kuwa nan ma dai rana ce za ta take bisa ma'aunin Celsius na 34. Sai Fatakwal a can Rivers zai kasance cikin matsakaicin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 29. Idan muka bar gida Najeriya ko Yamai a can jamhuriyar Nijar, rana ce za ta kwalle bisa ma'aunin Celsius na 27, yayin da birnin Freetown a can ƙasar Saliyo zai kasance cikin washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius na 26. To mai sauraro, ga baki ɗaya abin da ya samu kenan a cikin labaran, sai dai kafin mu sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya ce babu wata hujja da za a dogara da ita wajen yin juyin mulki a ƙasar Burkina Faso. Ministan yaɗa labarai Alhaji Lai Muhammad ya ce shirin gwamnatin shugaban ƙasa na yaƙi da cin hanci ya haifar da ɗa mai ido. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da diyyar naira miliyan 7 ga iyalan jami'an 'yan sanda guda bakwai da 'yan ta'adda suka yi musu kwanton ɓauna. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar ECOWAS ta ce sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Burkina Faso sun yi alkawarin komawa kan kundin tsarin mulkin ƙasar.
Ƙoshin wake na ruwa ne. Ƙoshin wake na ruwa ne karin maganar kenan a wannan rana ta Juma'a, Haji babbar rana. Doris Izance ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Nagartattun labarai da babu waiwai a cikin
Samun ingantattun bayanai kuma akan lokaci, murɗo Arewa Rediyo, tashar Hausa ta farko a Najeriya da ta ta'allaka wajen kawo muku labarai da ɗumi su, tattaunawa akan muhimman batutuwa, haɗi da labaran wasanni na gida da ma ƙasashen waje. Tashar da ke tunƙaho da miliyoyin masu saurare a kowace rana, tare da mutane sama da 500,000.